Harshen Hausa dai ya zamanto harshe ne da akasari al'ummar arewacin Najeriya kan yi amfani da shi wajen sadarwa a tsakaninsu, inda jama'a kan yi magana da harshen Hausa ko dai a kasuwanni, ko a wuraren biki, ko ma cibiyoyi na ibada. A don haka ne ma wasu ƙabilu na arewacin Najeriya kan ce harshen Hausa ya zamanto mahaɗa ce ta sadarwa a tsakaninsu. Mr. Mark Amani wani ɗan ƙabilar Kurama ne da ke jihar Kaduna, ya ce akasari ƙabilu da ke zama a arewacin Najeriya ba a koyar da su Hausa, haifansu ake da shi.
Dan a yanzu magana da muke da kai a yanzu haka, in ka je wadansu kauyukan wadansu yarurruka, dan ina tabbatar ma in ka tara mutum 100, da kyar ka samu mutum 50 da za su zauna su maka magana ta awa ɗaya ba tare da Hausa shiga ba. Zai zama da damuwa, ba zai ma yiwu ba. Mu a wajenmu muna magana nan da Hausa fiye da wadansu ma Hausawa. Saboda haka mu Hausa ba koyonta muke ba.
Al'ummar Hausawa kan yi auratayya tsakaninsu da ƙabilu na arewacin ƙasar. Misali, jihohi kamar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya akwai fiye da ƙabilu 25, kuma sukan yi auratayya tsakaninsu da Hausawa. Na zanta da wani yaro, Ibrahim Agbo, wanda mahaifinsa Alago ne da ke jihar Nasarawa kuma mahaifiyarsa Bahaushiya ce. Kana jin yaren Alago?
Eh, amma ba sosai ba.
To ka ɗan yi mun yaren Alago mu ji.
Gashin yo, ka je ka diba ruwa. Galiyo, ka je ka sa kaya.
Kamar za a ce ka je ka ci abinci fa?
Garona.
Mamanka da babanka suna koya maka Turanci ne ko Hausa ko yaren Alago?
Hausa.
To ta ina ne ka samu har ka iya wannan yare, zo ka ci tuwo da shauransu?
In suna fada ina jin su.
A jihohi kamar Filato ma dai akan sami irin wannan zamantakewa, inda ƙabilun jihar kan yi aure tsakaninsu da Hausawa, kuma sukan yi sadarwa ne tsakaninsu da harshen Hausa. Mr. Joseph Daban wani ɗan asalin jihar Filato ne.
Kai da yaronka a cikin gidanka kuna zama, ko kuma kun je kasuwa, ko wani abokinka ya zo maka hira. Kai magana da yare, yaro ya fito da magana da Hausa ko Turanci. Allah shi kan shi ne ya yi mana yare nan. Shi ya sa mu yi shi haka.
To ko ta ina harshen Hausa ya taimaka ta fuskar tattalin arziki? Hajiya Maryam Isa wata fitacciyar 'yar kasuwa ce da ke Jos, jihar Filato.
Muna babban kasuwa ne, so kabilu suna shiga, za ka samu wani ya zo Hausan bai gama nuna ba, to a haka dai za mu fahimci juna. Kasuwan ya fi tafiya saboda Hausan da ake ji. Kasuwan gaba ɗaya Hausan ake yi. An fi jin Hausan, shine yaren da ake magana a fahimci juna tare da shi ake buga kasuwancin da shi.
Ya zuwa yanzu ma dai ana zama irin na fahimta da girmama al'adun juna tsakanin al'ummar Hausawa da ma shauran ƙabilu da sassan ƙasar daban-daban. Abdullahi Maida Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.